العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله. Da wannan safiya ta Laraba 7 ga watan Sha'aban, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1441, wacce ta daidai da 1 ga watan April miladiya 2020. Watan Afrilu watan da aka haifa Annabi Muhammadu ne, shi ma watan Maulidi ne a tsarin shekara ta miladiya. 20 ga watan April aka haifa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To yan uwa, muna cikin wannan littafi na Ruhul Adabi wanda muke dubawa wannan sharhi na Maramun Nukhab fi Ta'sil Ruhul Adabi. Muna gode wa Allah a kullum, mune wa Allah godiya, mune wa Allah godiya kasancewar mu mutane, kasancewar mu musulmai, kasancewar mu a cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma kasancewar mu a cikin dariƙar Shehu Ahmad Tijjani jika na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma kasancewar mu a cikin wannan babbar inuwa mai sirri mai albarka, inuwar faiba ta Maulan Shehu Ibrahim. Wannan littafi na Ruhul Adab, kamar yadda muke faɗa, Shehu Ibrahim yana ɗan shekara 20 zuwa 21 ya yi shi, shi ya tattaro komai. Daman ya gaya ma a farkon magana tun a farkon littafin, nasihatun minni ila ikhwani faltumsiku tariqatat Tijani tariqa mahabil fadli war ridwani ussisa bis sunnati wal furqani. Wannan shine point din da mutum zai gane. Ussisa bis sunnati wal furqani, an assasa ɗariƙar Tijaniya akan sunnar Manzon Allah da Alƙur'ani. To haka duk littattafan Shehu in ka bi su, sai sun mayar da kai cikin Alƙur'ani, sai sun mayar da kai cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kada mu manta muna cikin yanayi na annoba annoba a duniya gaba ɗaya ta coronavirus. To babban abin da ake neman bambanci, yana da kyau a samu bambanci tsakanin mutum musulmi da kafiri, kuma yana da kyau a samu bambanci tsakanin musulmi da mumini, a samu bambanci tsakanin mumini da musulmi. Kamata ya musulmi ya zama cikin nutsuwa. Daman fagen kiyama da aka ce ranar firgici ne, ai an ce su musulmai muminai suna nutse. To idan firgici ya samu duniya ko ya samu wata ƙasa ko ya samu wata nahiya, yana da kyau musulmi ya nutsu, kada ya firgita da komai. Ni dai wallahi a nutsa nake, to wallahi ni a nutsa nake wallahi. Yauwa, yana da kyau mu nutsu yan uwa. Saboda haka wannan abubuwa kawai mu mai da lamarin mu ga Allah, mu ta hidima akan abin da aka dora mu. Abin da aka dora mu ɗariƙa, istighfari, salatin Annabi, la ilaha illallah, karatun Alqur'ani, qiyamul layl, makarimul akhlaqi, kyakkyawan hali na sayyidina Rasulullahi. To yan uwa, za mu koma cikin Ruhul Adabi cikin baituka guda biyu inda Shehul Islam yake dora mu akan tsantsar mu'amala ga al'umma. Daman sunan littafin Ruhul Adab, ran ladabi. Wannan baiti da za mu baituka da za mu tashi shine baiti na 39 da baiti na 40. Ga sunan kaman haka. La taqiranna musliman la tadhkura aiba mru'in wal aibu minka qad yura فرب ذي ضمرين أغبرا ولو أقسم بالمولى أبر قد رووا. لا تاكرن مسلما لا تذكرا عيب امرئ والعيب منك قد يرى ورب ذي ضمرين أغبرا ولو أقسم بالمولى أبر قد رووا. لا تاكرن مسلما لا تذكرا عيب امرئ والعيب منك قد يرى ورب ذي ضمرين أغبرا ولو أقسم بالمولى أبر قد ولو. شو الإسلام يقول لا تاكرن مسلما، kar ka wulaƙanta musulmi. Duk inda musulmi ke ka wulaƙanta shi, ballantana zagi, ballantana aibatawa, kafirtawa. Kullum ba za a ji komai daga bakinka ba sai sharri, sai kazafi ga musulmi. To ka tomu musuluncinka. Mu abin da aka dora mu kyakkyawan fata ga al'umma. Wannan shine ladabi na musulmin gaske, muminin gaske, musulmin gaske. Shehul Islam ya gaya ma haka. La taqiranna musliman, kar ka wulaƙanta musulmi kowane iri ne. Musulman ya kashi munakkari, ba magana dan aqidar ka ba ko dan ra'ayin ka ba, musulman. Waye musulmi? Umirtu an uqatila an-nasa ta shahadu Allah ilaha illallah.
Wa anna muhammadar rasulullah wa yuqimu salata. Hadisi yake cewa fa idza fa'alu zalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqil islam wa hisabuhum ala Allah. Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Shine la tazkura aiba mri'in. Kuma kanka zo ka ajiye wa kanka majalisa ko lokaci na lissafa laifukan mutane. Wane mai kaza ne, wane mai kaza ne, to kai kuma fa, kai ina naka, bayan naka suna nan jingim a jikinka, ka tafi lissafa wani. Wal aibu minka kadira, sai bayan ya ce to a lokacin ne ka fito da naka aibun. A lokacin ne ka fito da naka aibun. Duk lokacin da mutum zai shagalta da faɗan laifukan mutane, to sannan nasa zai dinga fitowa. Saboda haka sai mu kiyaye wannan. Kuma shi ne daidai inda ya cancanta al'ummar mu na wannan zamani da kowane musulmi zai kasance ya fahimci wannan abin da ake gaya masa. Kuma ba karkace umarni ne na Shehu, Shehu ba shi da wani umarni, duk umarnin da Shehu Ibrahim yake ma yana gaya ma Alƙur'ani da sunnan manzo Allah ne. In ka sani ka sani, in ma baka sani ba to ka ji daga yau. Shehu ba shi da aikinsa, aikinsa duk na manzo Allah ne. Baiti na 40 ya ce a cikin ɗan adam sirrin Allah yake. Allah ya ɓadda sirrinsa cikin mutum. Kana raina ɗan adam to shikenan rainin sai tafi har ita zuwa ga Allah. Domin farubba zai tsimare ne da yawa za ga mabocin tsummo kara, mabocin tsummo kara dukun dukun wanda a zahiri a wulakance ke, wanda galibi ɗan zamani suna so su ga komai ya ji, su zama su ganka fes fes komai ya haɗu, ga kuɗi ga komai ga waye, to sai a ta hankoro kai ake. Kuma wannan bala'in har ga malamai sun fi son sai komai ya haɗu. Kuma a cikin wanda kake wulaƙanta, wanda kake ganin sa almajiri ko wani ma mai gaula gaula ko mai zubar da yawu ko mai maganganu ba za ka je hauragiya ce da sauran, wataƙila sirrin yana nan a nan yardar Allah take, kai baka sani ba. Kana ta wulaƙanta mutane, kana ta bulin bituwa, ka tsallake arzikin ka tafi neman sa wani waje. Shine zai tsimarai ne da yawa ma abocin tsumokara akbara mai kura irin waɗannan walawa ga sama bil maula, da za su ce Allah a tsananin ranin da ba a ruwa, Allah yau wallahi sai kai ruwa, to wallahi Allah sai kai ruwa. Mutum ɗaya yanzu irin waɗannan a duniya za su ce Allah wannan coronavirus ɗin da ta damu duniya, Allah na rantse da Allah da kai ɗauke ta, zai ce na yadda na ɗauke ta. Akwai su kuma duniya ba ta rabuwa da irin wannan, suna nan kawai sai dai in ba su roƙi Allah ba, in dai sun ce a yin to Allah ba zai tsallaka ba, sai yayi. Suna nan kuma za mu gansu a cikin hadisan manzo Allah. Shine lau aqsama alal maula, da zai rantse da Allah, Allah ya abu a barra, Allah sai ya kuɓuta masa da rantsuwarsa, ma'ana ba zai kafara ba shi wannan. Eh, kadara wau sahabbai sun rawaita hadisan nan na manzon Allah kan haka. Shine mai sharhin yake cewa shi fa musulmi wani jauhari ne mai girma mai matsayi a gurin Allah. Ba wanda zai ma'amala da musulmi kyakkyawan mu'amala sai tsarkakakke wanda ba shi da datti a cikin zuci. Amma duk wanda ga ya haike bayan Allah musulmai, wasu ma muminai ne, wasu musulmai ne, wasu waliyai ne, a samu mutum mai keta su ba mutunci, to mai tsatsa ne a cikin zuci, ba mu ɗahar ba ne. Mai dasisa, mai ƙazanta shine yake haike musulmi ya cikin mutuncinsa. Allah ya raba mu da cin mutuncin musulmai. Shine yake cewa al-muslimu jawharatun azimatun inda Allah la yamassuha illa al-mutahharun min amradil qulubi. Babu wanda zai mu'amala da musulmi lafiya lafiya ya fita lafiya sai wanda yake tsarkakakke daga cututtukan son zuciya, cututtukan cikin zuciya. Magana hafazal mashru, hakika manzon Allah ya kiyaye a bisa ɗabbaka irin wannan aiki na mu'amala da musulmi. Annabi ya ɗabbaka mana haka, annabi ya yi mu'amala da kowa, kuma wa hassal musulma ya kwaɗaitar da musulmai, ya zabarar da su ala mura'ati huquqin, a bisa kiyaye haƙoƙi, wa hurumati akhiyil muslima, da kuma musulmi ya kare ɗan uwansa musulmai, musulmi ya kiyaye haƙƙin ɗan uwansa musulmi. Ga hadisi nan bari mu shiga, inda an ce usufa bi sunnati wal furqan. عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يسلمه، من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته، ومن فرج عن مسلم كربة فرج الله عنه بها كربة من كرب يوم القيامة، ومن ستر مسلما ستره الله يوم القيامة. متفق عليه. Wannan hadisi ne daga Abdullahi dan Umaru, Allah ya kare da gare su.
Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce musulmi dan uwan musulmi ne, in dai musulmi ne gaske ne baya zalunta dan uwansa musulmi. Duk wanda ya ga musulmi ne yana cutar dan uwansa musulmi, to akwai tuhuma, akwai ayat tambaya akan wancan matucin. Anya ku musuluncin sa yayi kyau? Musulmi baya zalunta dan uwansa musulmi kuma baya miƙa shi a cutar da shi. Duk mutumin da ya kasance a cikin ya dage cikin biyan buƙatar ƴan uwansa musulmai, to Allah zai zama cikin biyan buƙatar shi wannan mai jajircewa. Ma'ana alƙawari ne, duk mutumin da ya tsaya cikin hidindimin al'umma Allah sai ya ji mutum lamarinsa. Wannan ita ce maganar manzon Allah. Wanda ya yaye wa wani musulmi bakin ciki daga bakan cikin duniya, to Allah zai yaye wa wannan mai yayewar bakin ciki daga cikin bakan cikin lahira. Bakin ciki ko na ranar lahira mutum ya je ya tsuru tsuru a gaban Allah ran hisabi bai san inda za a yi da shi ba. A ce kai ne tunanin kai, ce Allah tuba muke, ce to tafi aljanna mu ma gafara, shikenan ai ruwa ta sha. To haka za a yi wanda ya tsaya cikin hidima ga al'umma musulmai. Wanda ya sitirta musulmi dan uwansa ya shiga cikin wani abu da baya so a sani, ka sitirta shi, to wanda duk yayi hakan ji manzon Allah, Allah zai sitirta wannan mai sitirtawar a ranar kiyama. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaita hadisi. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama المسلم أخو المسلم لا يخونه ولا يكذبه ولا يخذله، كل المسلم على المسلم حرام إربه وماله ودمه، التقوى هاهنا بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Wannan hadisi an karɓe shi daga Abu Huraira, Allah ya kare yadda gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musulmi dan uwan musulmi ne, in dai musulmi na gaske ne baya wato ha'inta dan uwansa musulmi, baya yi masa ƙarya, baya tabar da shi. Duk musulmi akan musulmi, gaba ɗayan musulmi kacokan ɗin musulmi haramun ne kaɓinsa akan ɗan uwansa musulmi. Mutuncin musulmi ya haramta ga ɗan uwansa musulmi. Ballantana ka sa mutum ya sa wa idansa baƙin gilas na rashin mutunci, ya shafa a idansa toka, ya dinga keta al'umman musulmai. To wannan ai akwai shakka a cikin musuluncinsa. Musuluncin mai irin wannan bai cika ba. Duk musulmi gaba ɗayansa ya haramta, mutuncin musulmi da dukiyarsa da jininsa duk ya haramta ga ɗan uwansa musulmi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai yake nuna ƙirjinsa yana cewa tsoron Allah a zuci yake, tsoron Allah a zuci yake. Domin sau uku manzo Allah yana nuna kirjinsa. Manzo Allah ya ce ya kai mutuƙa babban sharri ga musulmi, a ce musulmi ya kai tantiri a cikin sharri, a ce ya kallafa wa kansa wulaƙanta ɗan uwansa musulmi. Allah ya raba mu da wulaƙanta al'umma. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawace shi, ya ce hadisi ne hasani. Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama la tahasadu wa la tanajashu wa la tabaghadu wa la tadabaru wa la yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd وكونوا عباد الله إخوانا، المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره، التقوى هاهنا، ويشير إلى صدره ثلاث مرات بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم، كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وإرضه. رواه مسلم. Shi ma muslimun din ne ya rawaito wannan din kuma. Ne sunan Muslim ne. Daga Abu Hurairah Allah ya kare da gare shi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kada ku yi wa juna hasada. Wannan babban bala'i ne a cikin al'ummar musulmai a yanzu, ciwon hasada. Kaga mutum yana bakin ciki da ci gaban wani, kuma abun mamaki wataƙila wani ma bayan musulmi dan uwansa ne na jini. Wane ya samu abu kaza, maimakon ka taya shi murna kai farin ciki, sai ka dinga lissafin ai za a yi asara, ai irin wannan abun ma an za a asara ake. Ciwon hasada ne. Ka san kamar yadda ciwon hauka yake, ka gane ko? Yadda ciwon hauka yake ana gane mahaukaci da wasu sambatu, to ana gane mahasadi daga maganganunsa, lisanil hali ne yake nuna cewa mahasadi ne. Kayan abu mai kyau ce a irin wannan ai an ce dandanan yake lalacewa, to me ka wannan? Wani ya sai sabo mota, ga irin wannan mota ai dandanan injin da yake bugawa, to injin mai magana ne ya buga, ruhinsa ne ya buga, zuciyarsa sai ba kyau. Wani ya sai mota ce irin wannan mota ce zuwa za suka sa da suka tafi da ta kullun kullun kubura da su ba wanda ya sha. To me ka wannan labarin? Me ka wannan labarin? Akwai alamomi na ciwon hasada da yawa a cikin ɗan adam a halayyarsa. Ko wani ya ga wani mutum mashahuri masani ko mai kaza ce ayo wannan mai ka gani ma ai masu abu kaza sai a gari ka, to me ka wannan? Duk lokacin da kaji mutum yana da irin wannan to ka sa masa alama akwai ciwon hasada. Wane ne kaza, yo ai masu kaza sai su wane wannan, yo me ko gani? Wai yana nufin fa wannan ba komai ba ne. Ko ana nan an kaba abu Sai ya je ya gayyato irinsa don ya kashe mai wannan. A sana'a ana samun wannan, a cikin malinta ana samun, kai a kowace iriyar harka ta alhairi ana samun irin wannan. Me za ka saya ne? Ai abu na zo kaza, a abu mai kyau ai sai can sai can. Wato ya kore wannan to duk cutar hasada ce. Ita babbar cuta hasada, mugun ciwo. Tana kashe mai ita ne kafin ta je gurin wanda aka yi wa, kuma ta ƙara wanda aka yi wa daraja. Manzo Allah ya hana mu hasada. In fa annabin muke bi, ina masoya manzon Allah da an yi kaza wasu suke fakewa da ƙaryar su ta ƙaunar annabi, mahasada ne. Wannan masu fakewa da cewar annabi suke kishi, billahi alazim galibin su duk mahasada ne. In banda hasada ya wani zai laifi ka tafi gidan wani mawadaci ka je ka farfasa? Kiwon hasada ce, ba annabi kuke ƙauna ba, ƙarya kuke, hasada ce. Domin wala ta zirwa zai ta guzar ukura, asalin ma wanda aka yi abin shi ma ba abin da ya shafe shi. Ciwon hasada ya ga mutane kuna kin annabi, kuna bakiya kuna son annabi. Ina alamar son annabi? Dai na hasada kalan wasu yin annabi. Allah raba mu da wannan bala'in cuta. Wannan cutar hasada ta fi kanjamau, ta fi Ebola, ta fi coronavirus, ta fi, wallahi ta fi su. Domin ita in ta yi illa a lahira mutum ba zai rabu da ita ba, sai ta bayyana masa bala'i. Kuma idan mahasada suna wannan abun ne, mu ba a Shehu Ibrahim Inyass na Kaulaha, ka san Bahaushe in ya so abu ta zai ai wannan soyayya sa mutu ka raba. A wannan Bahaushe balagar sa iya duniya ce, balagar Bahaushe iya duniya ce, mutu ka raba ko wayan an mutu an rabu, to mu mutu ka haɗa, sai mun mutu ma za mu haɗu. Ya a kware da gaske. Saboda haka yan uwa, ciwon hasada annabi ya hasada annabi ya hana mu hasada, Allah ya raba mu da ita. Wala tanajashu, kada ku yi tanajish, kore. Mun fassara shi da kore. Abin da ake kira kore, wani ɗan kasuwa ya samu kuɗi mai yawa ba wani a gefe, sai wani kwastoma ya zo daga ƙauye ko daga wani guri, kawai ya zo zai ce kayan da yake bai fi ₦100 ba. Wancan ɗan kore mai kuɗi jimus a hannunsa zai zo ya duba kayan, alhaji wannan kayan muke so, irin sa ake yayi yanzu a jiha kaza. Kuma fa wannan mai kuɗin a ƙarya yake, yaron alhaji ne. Ka ga mai bako da ya zo aka ga masa naira 10 10, naira 100 100, sai wannan ya zo da kuɗinsa jimus a hannu, ya ce alhaji wannan kayan nake so, nawa nawa ne? Ya ce naira 100 100 ne. Kai naira 120 20 ne ma yanzu na ɗaga masa kayan. To kaga wanda ya zo zai sai ƙwaya 10, wancan ya ce guda 500 yake so, kaga ya shiga dumu dumu. Eh, kuma bayan wancan ɗin ƙarya yake, ba sha zai ba. To irin wannan in ka gana da bare ka ce to na ban masa diya saya, na ban masa diya saya. To annabi ya hana wannan attanajish, wato rudi a ciniki. Kar ku rudi junanku a ciniki, kar ku rudi junanku a ciniki. Eh, tanajishi kenan. Wala tabagadu, kada ku kiyayya tsakanin juna. Duk wannan al'adan mu ta yanzu majority annabi yake ga mana. Annabin mu ne ya san mu. Tabagu kiyayya. Wala tadabaru, kar ku juya juna baya, i'rabi. Wani ya ga wannan ya wujere, wani ya ga wannan ya wujere, ana gaba. Wai ba zan masa magana ba, shi ya isa masa magana, to kai masa magana, kai ka isa. Eh, wani ya game da wannan ya kawar da kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah baya yin gafara da waɗanda suke gaba ta kwana uku, wannan ya game da wannan ya wuce, wannan ya game da wannan ya wuce. Akwai wasu lokuta na musamman da Allah yake gafara a wasu watanni ko a wasu kwanaki. Idan an zo za a ce wane da wane suna gaba kwana uku, wane ya ga wannan ya kashe, to a ɗage su tukuna, a dakatar da su, kar a sa su a ciki, kar a sa su a ciki sai sun shirya. To gaba kenan. Sai dai Shehu Ibrahim ya gaya ma zamani ya talqul wajhi gairu mukaddarin aruwa gadu da'iman lan ukammada. Zamani na sakin fuska ne, shi sa za a ga Shehu Ibrahim tas kullum murmushi yake shehu. Amma masu wata za su biya kira zai gansu kawai suna cin fuskar shanu. Kai ka ce ka kashe babansu, sai ka ce kai kashe babansu, ba gaira babu dalili, dunkun dunkun. Allah rawa mu da wannan shari. Yawa shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana. Wala bi ba'dukum ala bai ba'din, kada ɗayan ku ya je ciniki akan sashin cinikin dan uwansa, in ji manzo Allah. Wane ya izo yana saya abu kazan nan nawa ne? Wannan abu kaza naira 15 ake sai da shi, ce to a taimaka sai mun naira 13, ya ce albarka. A taimaka sai mun naira 13, albarka. Na saya naira 14. To wani kada ya zo wabi faɗa kai na saya naira 16. To wanda ya zo ya kawo wannan haramun ne, tunda sun riga sun fara. Amma idan abu a kasuwa yake karkata ba, shine masu sharhi suke cewa idza rakana wata ƙara ba.
Idan sun karkata sun kusa daidaitawa, amma idan ba su kusa sun daidaita ba, mutum ya zo da kayansa cikin jama'a, kayan bai fi ₦200 ba, sai wani ce na saya ₦100, ya ce albarka. Sai wani sai ce ya saya ₦150, wani sai mai kayan ce albarka, ya ce kai na saya ₦160, ya ce albarka, ya ce na saya ₦190, sai ce to ɗan ƙara. To daga ɗan ƙara haramun ne wani ya koko kai. An gane yayi tun da sun karkata ɗan ƙara, ya ce a'a ai na saya da mutum, ya ce to ka ɗan ƙara ne, to haramun ne. Shine idza rakana wata ƙarawa, inda duk malamai sun yi bayani, saboda su al'ulama warasatul anbiya. Wala bi ba'dukum ala bai ba'd. Abinda muke so da ku, inji manzon Allah, wa kunu ibadallahi ikhwanan, ku zama bayan Allah ƴan uwan juna, ƴan uwan juna. Musulmai haka muke a yanzu, muna fa da gyara, muna da gyara. Almuslimu aqul muslimi, musulmi dan uwan musulmi ne, la yazlimuhu, baya zaluntarsa, la yakhzuluhu, baya tabar da shi, baya wulaƙanta shi, tsoron Allah zo shi ke. Annabi yana nuna zuwa ƙirjin sa sau uku, sharri ya kai ga dan adam da ya dinga dan wulaƙanta dan uwansa musulmi. Duk musulmi ga musulmi haramun ne jininsa da dukiyarsa da mutuncinsa. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. وعن ابي امارة البراء بن عازب رضي الله عنه قال: امرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بسبع ونهانا عن سبع. امرنا بإيادة المريض واتباع الجنائز وتسمية الآتس وإبرار القسم ونصر المظلوم وإجابة الداعي وإفشاء السلام، ونهانا عن خواتيم أو تختم بالذهب وعن شرب بالفضة وعن المياثير الحمر وعن الكسي وعن لبس الحرير والاستبرق والديباج. متفق عليه. Daga Abi Umara Bara'u dan Azibu, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da abubuwa guda bakwai, kuma ya hana mu abubuwa guda bakwai. Ya umarce mu da mu dinga zuwa dubiyan marasa lafiya. Annabi ya umarce mu da wannan. Wato duk makarimul akhlaqi manzo Allah yake gaya mana. In ka kiyaye wannan, ka kiyaye makarimul akhlaq, domin addinin almu'amala ba na abin ake kira addini ba sai mu'amala. Da yawa wani ya yawaita sallah, ya yawaita azumi, ya yawaita zakka, ya yawaita aikin haji, sai ya je lahira sai a rabar da su saboda rashin mu'amala. Saboda rashin mu'amala ya cuci wancan, ya zagi wancan, ya zubar da jinin wancan, ya yi kaza kaza, kaga bai san mu'amala ba. To ibada ka gaba ɗaya in baka da mu'amala ta wasu ce. Ka zauna a can ba cas ba as kawai kana tsine wane da wane, ka tsine wancan. Wani yana zaune tun safe a majalisa, sai Alhaji bai dawo ba ne, Alhaji har yanzu ka ƙarfe 10 na dare bai dawo ba, ka san tun ƙarfe 7 na safe ya fita, ka sai ka ce wanda aka sa shi gadin sa. Eh, Alhaji yau ai da faran mota na Alhaji ya fita, a yau Alhaji da askalan nan ya fita, ba cas ba as. Wannan aikin banza ne, sa ido sana'ar banza ce irin wannan. Ko da yake ma'aikatan tsaro sun ce yanzu sa idan sana'a kirki ce, amma in an gano masu laifuka. Amma dai waccan kan zama kan hanya, annabi sai da ya taka sabai birki a kanta. Ai muna da hadisi, annabi sai da ya ce na hana ku akan zama kan hanya. Suka ce ya Rasulullah, ai tattauna abin alhairi muke yi, tattauna abin alhairi muke. Manzo Allah ya ce to tunda tattauna abin alhairi kuke, to ku kiyaye hanya da hakinta. Sai suka tambaye manzo Allah me kiyaye hanya? Yace ku sasanta rigima, ku kame daga yi da mutane, ku kame idan ku daga kallon banza. To yanzu wa da ka kafa waɗannan dokokin a zaman kan hanya ka ce bai keta su ba? Wani sallama ma za ka mai ka tsanzawa sai dai na ma ajali, kuma in ka wuce baka sallama su zage ka. Ka yi sallama su kyansawa, ka wuce baka yi sallama ba su zage ka. To duk irin waɗannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mu. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da wato guda bakwai, wato da raka jana'iza da kuma gaisar da mai atishawa, a ce masa yarhamukallah, amma fa in ya ce alhamdulillah, da kuma kuɓutar da wanda ya rantse, wanda ya ce billahi azimi la ilaha illa huwa sai kai min kaza, to lallai in abun ba haramun ba ne kai kaza din, dan kada ka sa rantsuwarsa ta karye. Eh, da taimakon wanda aka zalunta, da kira da amsa gayyatar wanda ya gayyace ka, in gayyar ba ta kudu ake da haramun ba. Da ya umarce mu da yaɗa sallama, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Domin yaɗa sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu wani magani a cikin ta. Yaɗa sallama tana sa ƙauna ga al'umma. Eh, duk wanda zaka wuce ya assalamu alaikum, assalamu alaikum. Eh, ko da dai wani baya so din, eh, wani baya son ya ganka sai bata rai, sai assalamu alaikum.
Wa ka bi? Annabi. Annabi ka bi. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Wa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hawnan wa idza khatabahum al-jahiluna qalu salama. Wa nahana, annabi ya mana hani daga sanya zabba, zabba zobuna kenan, wato zobe zobe da yawa kenan, ko kuma ya hana mu sa zoben zinari. Shi ɗa namiji na al'umman manzan Allah an hana shi yin ado da zinari banda mata. Annabi ya hana mu shan ruwa a kofin azurfa, wato saboda ta kai matsayi na ƙololuwa a dinga shan ruwa saboda nuna su mutane ne na daban. Ana mura'aci ne kada mutum ya kallafa wa kansa shi na daban ne, saboda duk lokacin da kake cewa kai na daban ne kafi kowa, to akwai matsala a cikin zuciyarka. To annabi ya hana wannan. Ya hana mu wato yin shimfiɗar doki ko jaki ko raƙumi da abin da yake zinari ne ko alhariri ne, annabi ya hana mu wannan. Wato an in shimfiɗar jaki ce, kaga sunanta akumari ko? Akumari. An san akumari ai ko? Yawwa. Annabi ya hana mu sanya tufafi na zinari, shine kasi. Ya hana mu sanya isabarak, ya hana mu sanya dibaji. Duk wato tufafi ne na alfarmar da ɗan adam zai gane ba mai su sai shi. Buhari da Musulmi suka rawaita. A wata ruwaya shine wa fi riwayatin wa shadu ballati fi sabil awwal, wato cigiya cigiya cikin masallaci, annabi ya yi hani a kanta. Haka kuma yanzu ana cikin ta da yawa. Sai dai malamai su tawili a neme su, su ne kanikan hadisan manzo Allah. Dan gwanza cigiyar ma a cikin masallaci yake. Shi dai mafahimin abu masallaci, inna ma buniyatul masajidu lizikri wa sala, shine wato adatul hasan. Masallatai an gina su ne dan yin zikiri da sallah. To akwai masallatan da sallah kurin ake, ba a zikiri. A ware da gaskiya kamata a zo a tunan silili akan hadisin nan ko a tona wasu asiri. Manzo Allah ya ce an gina masallaci ne lizikiri wa sala, wani zai ce ai sallar zikiri ce, to kafa annabi ya larabci ne Allah ga wata malam. Shi dai annabi ya ce lizikiri, zikirin ne ma na farko, wa salati. Sai ai mu muna salati, to kuna zikiri? Ai to ana kuke yi? Bayan wasu kuma da an yi assalamu alaikum fit kuke wucewa, kamar an ce gobara ta kama babanka a gida. Eh, ko zikirin nan na wato ayyaman maduda ɗin nan kaɗan suke, sai ka ji suna a kunkuni har kwana uku nan yau ran sa ba ce ke. Ku zikirin nan da ake na ranar babbar sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, sai ka ji suna tsayi a nuku ka ce zikiri suke. Eh, wai za qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa, eh, wala yukuruna Allah illa qalilan. Allah tana ma asiri a Qur'ani, la yukuruna Allah illa qalilan. Mu muke shiga masallaci, idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi, sai ne wa dhkurullaha kaseeran. Duk masallacin da ba a nan zikirin sai mu ce to ka rage wa annabi fa aiki, aikin da annabi ya dora ka ɗaya kake, mu kuma duk muna yi. Zo ka samu, za ka samu kullum muna wazifa la ilaha illallah, ballata na zikirin juma'a yi a take ƙwallon zikiri ala gafata mala. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. To yanzu ba zikirin ake ba sai tigiyar. Kuma abin mamaki ma wasu a cikin masallatan da ake zikirin sai ga ana wazifa ana zikirin, wasu mutum ya dace can gefe, wai yana kallon ku, ku yi ni ina gefe, to me kake? Ko wani ma za ga ya astaghfirullah, astaghfirullah. Eh, ai akwai abin mamaki. Malam mutum bai sha faila ba, akwai mamaki al'amarin. Wanda bai sha faila ya sha tsarika ba, akwai mamaki al'amarin. Za ga da yawa wani ya zo shi takamarsa kuna zikiri, shi kuma sallah ne. Da ka kalli sallah ka san ba a je makaranta ba, domin kokoton kurciya ce. Shi kuma gani ke waɗancan wasu ne suke wani aiki ba, ni ba ruwana a wannan aikin. Shi kuma sallar tasa da ka auna ta fi wanke, sai dai gafara Allah kurin. An girma an yi gototo ba a san bihin ba. Allah ya mala. Eh, ko kuma ga wani ya gefe da munkirin kyarbinsa, Ko tuta babu. Irin carbin nan da ake sayowa ranar Idi. Ran Idi ake bonan zaka. Eh, kamar tsakiya. Lalabi. Irin carbin nan, munkirin carbin nan mara alama. La ilaha illallah. Allah ya bar mu da manzo Allah. Inshadu balati yana ciki. Wannan inshadu balati wato a zuwa ta cigiya a cikin masallaci. To yanzu masallatan ma sun zo sun koma gurin business ma. Allah ya kawo mu zamani. Sai dai Allah ya tsare mu. Eh, Allah ya bar mu da sayyidul wujudi. Sallallahu alaihi wasallam. Sai ina wa ana bi Hurairata, Ruhul Adab ko muke ciki. Wani sai to ai hadisi manzo Allah ta da masu ne. Da yawa wadanda aka bata musu Shehu Ibrahim bai san Shehu Ibrahim ba ne. Da baki aka gaya musu fasiki ne ya je musu ya gaya musu kaza kaza kaza, bai zauna da masoyin Shehu Ibrahim ba, bai san me Shehu Ibrahim ba. Labari kai a gaya ma ai kaza ne. Don wannan kaza ne ai Yahuda ma sun ce Allah marowaci ne. In kai da ka kafirce kenan. Ko Yahuda ba su ce Allah marowaci ba ne. Inna Allah faqirun wa nahnu aghniya. Allah ce mun ji su ha. Ya sami Allah qawlan allazina qalu inna Allah faqirun wa nahnu aghniya. Allah ya ji mutanen da suka ce Allah marowaci. Yanzu Allah marowaci ne? Marowacin ne ya uwarka? Ya yi ubanka, ya duniya, ya lahira, ya komai, ya kowa. Ya baka lafiya, kalmar da ka faɗa ɗin ma kyauta aka baka ita. Ita kanta kalmar da tunanin da ka gano hakan ma, shi ma daga kyautar Allah ne. Saboda haka wannan su ne littattafan Shehu Ibrahimu Inyas. Na kaula mai yawan zikiri, lokaci ne yayi. Muna maimaitawa ne, saboda zamanin aiki ne. Makaryata su gama kuma faila ta nike su ta fara aiki ma daga nan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يستر عبد عبدا في الدنيا إلا ستره الله يوم القيامة. رواه مسلم. Daga Abu Hurairah Allah ya kare yadda gare shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba wani bawa mutum kenan da zai rufe asirin wani bawa a duniyan nan, to wannan bawan Allah sai ya rufe asirinsa a lahira. Amma wanda ya zo ce shi kowa tona asiri zai ke zo sai ya yi tonin silili kaza kaza, to shi kenan akwai kiyama za a haɗu. Ha, ba mun karanta hadisin mai kuɗin da yake tura yaransa na kasuwa su karɓo bashi ba? Zai ce in sun tarar da mutum bashi da abin da zai bayar su ɗaga kafa, ba ka kai ba? Da haka je lahira Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsayar da wannan, ya ce da mala'iku ku yi masa gafara saboda halinsa a duniya yana ɗaga kafa ga waɗanda yake bi bashi, yana cewa tsallake musu, kara takura musu. To shi ma yayi haka, ballanta namu, mu ma mun yafe masa. Haka haka addini mu'amala ce. Waru ya na bi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يرى مؤمن من أخيه عورة فسترها عليه إلا أدخله الله بها الجنة. رواه الطبراني في الأوسط والصغير. An rawaita daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba wani mumini da zai ga wani tsaraici ga ɗan uwansa amma ya rufa masa asiri sai Allah ya shigar da shi aljanna. Shi yasa musulunci ya ajiye wata ka'ida, idan aka kama mazinaci, kaga dai zina babban laifi ne, yana daga cikin kaba'ira, ba ka ci sai an samu shaidu guda uku tabbatattu sun ga zina, wato mutum da mace kaman wato mishi a cikin kuratan turmi da taɓarya. In ɗaya ya zo ya gansu suna yin zina, ya gani tabbas ya gani, ya kirawo na biyu tabbas ya gani, na uku ya same su dai a tuɓe ne kawai. Aka je aka ce kai na ɗaya ka gansu suna zina turmi a taɓarya, ya ce na gani wallahi. Kai na biyu ba shi ma ya gani, na uku bai ce wallahi ni ne na same su a tuɓe. To shari'a suka ce waɗannan guda biyun duk ƙarya suke, a ci ubansu. Ai musu bulala. Ko an daki wanda ya gani ya ce wallahi na gani, ya ce sai ka da ku. Na uku bai gani ba, ƙarya kuke, saboda suturta. Gaba ka kuma kaga wanda aka daka na biyu, na farkon da ya gani ya kira na biyu, kaga sun gani. A nan gaban aka ga wata zina, wani ya gani sai ya sake kira na biyu, zo ga mazinaci, ce ba ruwa na, ba abin da ya mun zafi, nan na ga abin nan kiri-kiri shari'a ta da kan. Maimakon a daki mazinacin da ni na gan shi, kakkasa na a ciki. To wannan abin da shari'a ta ajiye, wato shari'a ba ta ajiye farautar laifi ba ba.
Shari'ar musulunci ba ta ajiye farautar laifi ba. Kuma shari'ar musulunci ta ajiye idan an yi wa mutum haddi da bulala, sai in yayi zina shi kuma shaida uku ta tabbata an masa haddi na ainihin wato zina, ko shi mai kazafi din an masa haddi na zina ko na kazafi da ya, to nan gaba ko da ya je ya ba da shaida kuma akan wani da za a yi masa, shi kuma ba za a karɓi shaidarsa ba. Shi ba za a karɓi shaidarsa ba. Hikimar shari'a a nan, mutumin da ya laifi a gari shi kaɗai yana cikin kewa, to zai ta ƙoƙarin sai ya samu wanda zai wa ƙazafi shi ma ya zama haka. Na fata fahimci wannan. Yawa. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Wato sitirta al'umma yana daga cikin babbar ɗabi'a. Musulmai ya kamata mu tsaya mu tattauna, mu daɗa yi wa kanmu wato sabis, mu daɗa yi kanmu caji akan waɗannan ɗabi'u na kirki na musulunci. Duk da Shehul Islami a cikin baitinsa ake kawo waɗannan sharhi, ake kawo hadisan na sai na Zullahi dan a daɗa ƙulla rabiɗa ka gane cewa maganganun Shehul Islami a haɗe suke, hadisan manzan Allah yake gaya maka. Wannan hadisi dabara ne kawo shi a cikin Ausat da Sagir. Wa an Yazid bin Nu'aym anna ma'izan atan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama. Wato wannan hadisi akwai wani sahabi na sai na Rasulullah da ake kiransa Ma'iz, ya zo gurin manzo Allah ya ce ya Rasulullahi, ya ce da manzo Allah yayi zina har so ɗaya, har so biyu, har so uku, ya ce yayi zina. To wannan shine ake kira ikirari. Al-iqraru aula bi shuhud. Shi ikirari shine mafi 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 mahimmanci fiye da shaidu. To dai wannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya je masa ainihin haddi. Da aka yi masa haddi, to sai wani zo ki faɗan mummunan magana a kansa. Wani sahabi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa me yasa baka suturta shi da tufafinka ba? Ai da ka sai ka suturta shi da tufafinka. Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi da Imam An-Nasa'i. Hadisi ne gaba dai dangane da sharhin nan na baitocin Shehul Islami da ake kawo hadisai yake kawowa a ciki. Hadisi ne daga Raja'u dan Haiwa, yake cewa na ji Masalamatu dan Mukhallad, Allah ya kare yadda gare shi, yana cewa wata rana ina zaune a kan bene na, ina saman bene, sai wani mai tsaron ƙofa sai ya zo ya bubbuga, yake cewa ga wani bal'arbe ya zo ƙofar gida yana neman ya shigo. Sai shi wannan zabi ya leƙo ta saman benansa sai yake cewa kai wane ne bako? To bakon nan ina dubawa sai na ga wato sai na ga Jabiru ɗan Abdullahi ne ya zo mu. Sai na kallo shi sai na ce to in sauko ne, in sauko ne ko kuma kai za ka sauko, kai za ka hau, in sauko ko kai za ka hau? Sai ya ce a'a ba sai ka sauko ba, abin da ya kawo ni na yi wannan niƙaƙƙiya, na yi wannan takakkiya na zo gurinka, labari na ji cewa akwai wani hadisi da ake cewa kai ka same shi, wannan takakkiyar tafiyar mulamulai fa yau. Ya ce ji ne an ce kai ka ji annabi ya ce, to shi sa na zo in haƙiƙin in tabbatar da yaya abin yake. Sai ya ce gaskiya ne, ni ɗin nan na ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk wanda ya rufe asirin wani musulmi, duk wanda ya rufe asirin wani mumini, to kaman ya raya rayuwarsa ne. Ni na ji annabi ya faɗa haka. Jabiru yana jin haka sai ya ce to na gode, sai ya kama hanya ya juya kawai. Tabarani ya rawaito wannan hadisi a cikin Ausat daga cikin ruwaya ta hadisi nan. Shine mai sharhin ya ci gaba da cewa shi asali a cikin wulaƙanta musulmi da wasu suke yi, rashin gane sirrin abin da Allah ya ajiye a cikin musulmi. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala yana yin ajiya a cikin musulmi, ajiyar da ba kowa zai gane ta ba. Da yawa mutane da zahiri suke aiki, da yawa mutane suna aiki da zahiri ne. Wani tsummansa ne zai sa wulaƙanta shi, wani Sai ga siffarsa wai bai dace ya kai wani babban matsayi ba, sai a wulaƙanta shi. Wani Allah kuma wata babbar ajiya ce Allah yayi. Wani kuma mu'amalar da yake da mutane, ko yana yin aure, ya auri mace ɗaya, biyu, uku, ya ce wani ya sai aure. Kasan ɗan adam baya rasa laifi. Wani kuma wai kasuwa ma in ya shiga zai ce kaga wani wai kasuwa yake zuwa, kaga wani wai ce ba ne, wai na ga wani ya je gaban mai tsire, wai zare mai tsire yake. Yanzu kaman abin da ba laifi ba ma jahili zai ce laifi ne. Ba ka gare sun ga manzo Allah ba, mal hazar rasul ya kula ta maka je shi kafiri wai tambaya yake, wai me yasa wannan annabin ne kuwa, wai annabin ne zai ci abinci? Ka ji jahilci, wai yamshi fil aswaq. To dai wa irin wannan Allah yana rufe asirin, yana sanya sirri a cikin musulmi, amma ba za a iya ganewa ba saboda mu'amalarsa da mutane ta yau da gobe. Shi ku Allah ya aiki. Mun ba da labarin wani bawan Allah a nan, sai dai mu maimaita. Allah ya ajiye sirrinsa a cikin bayin Allah ka kasa ganewa. Wani yardajjen Allah, Allah ya ajiye masa sirrin ƙauna a jikinsa kai ba gane ba. Wani bawan Allah ne mai kuɗi ne, barayi suka zo suna buga kin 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 gidansa, ya to da wasu miliyoyin kuɗi daga banki. Ya ji sun to kawai sai ya nemi duro na bola, drum da ake zuba bola, akwai gidajen da drum ake ajiyewa ana tara bola, sai rasa ta ina zai aje kuɗin nan, kawai sai ya maza ya tono wannan bola ta cikin drum, sai ya sa miliyoyin kuɗin a cikin gida, sai ya haura kawai ware. Barayi suka shigo ba kowa a gidan, suka yi kace-kace da gidan, jakarsa ce, durowarsa ce, duk wani abin da ka sani ne da za a aje kuɗi sun yi kace-kace, ƙarƙashin gado ne su ina ne, ba kuɗi. Suka yi tafiyar sai da ya dawo ya ɗauki kuɗinsa a durowar cikin bola. To yanzu ɗan adam ma ya sanya aje sirri cikin bolar da karaina, ballantana Allah. Shine karatun. Da yawa mutanen da ake wulakantawa su ne yardaddin Allah. To shine abin da mala yake so ya nuna mana ana. Da yawa su al'umma suna kallon zahiri ne. Shine yake cewa risalar manzon Allah ma sai ta samu ƙalubale irin wannan. Sai ka wannan aya, wa qalu ma li hadha rasul yaqulu ta'ama wa yamshi fil aswaq laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nadhira aw yulqa ilayhi kanzun. Kaji inda idan sai fi kauri. Wai yaya ma in wannan annabi ne manzo ne yake cin abinci kuma yake shiga kasuwanni, me yasa ba a saukar da mala'ika yana tafiya tare da shi ba? Ko kuma wato mala'ikan ya zama shine mai kawo suna gargaɗi tare da manzo Allah. Aw yulqa ilayhi kanzun, inda gaske ne ma'aikin ne ya zama wuluniya ma. Kaji hijabin yan zamani. In malamin nan gaskiya ne malintarsa ta yi albarka, ka san yanzu wasu suna ganin in mutum ya haddace Qur'ani ko ya samu karatu, wai bai samu kuɗi ba sai a ce ai bai samu albarkar makaranta ba. Waye gaya ma haka? Magana jahilai ce wannan. Ba wata alaka da cewa wani in yayi ilimi ko yayi karatu sai ya samu kuɗi. Ba alaka samun dukiya da karatu. Domin da alaka kafirai da bai samu ba. Idan ka ce Goodluck ba shi da kuɗi ne? Obasanjo ba. In Ngozi Okonjo Iweala. In Ngozi Okonjo Iweala take. Ta haddace falaki da nasi ne? Wa ruhe ta haddace? Wani na cewa ruhe ce to la ka ruhe karatunka. To kai ka koya mata tabbar da. To ina alakar da za a ce idan mutum yana malami ya haddace Qur'ani ko ya sami ilimi, Allah ya taƙaita rayuwarsa. Wasu jahilai da suke ganin cewa dole wai in ka samu kaza a karatu ko a ilimi dole sai ka yi kuɗi, waye gaya musu haka? Nawa ne alaramomi yanzu a cikin halin kakani kai? Nawa ne malamai a cikin halin babu? Nawa ne fasikai a cikin akwai? Ba ma sun fi yawa ba? To ba hujja, wannan magana ce ta banza, aje ta. Da yawa wasu daga cikin waɗanda suke da'awar sun samu karatu suna ganin wai in dai ka haddace Qur'ani ba kai ba talauci. Allah ba haka yake ba. Kuma sauran alaramomi wasu ai sun san me nake faɗa. Ka haddace Qur'ani daga bakara hannasi ba kai ba talauci, haka ne? Ba haka ba ne. Dan wani na cikin talaucin ya mai da Qur'anin ma bige-bige. Cuwa-cuwa, kawo kafa bera da jaba, kawo makahon naka.
Kuɗin sun ƙi zuwa, sai an koma sai ka kawo shekar ta kwaikwaya ko shekar angulu ko da wannan za a samu kaza, da wannan za a samu kaza. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah,
La ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
To wannan abin da kafirai suke gaya manzo Allah, laula unzila ilayhi malakun sai yakunu ma'ahu nazira aw yulqa ilayhi kanzun. Wani guri ne wanda yana da kyau duk musulmi ya fahimci Allah. Allah ba shi da ka'idar azurta ka, wandara ne gagar misali. Sai ka bi Allah. Mun ga wanda ya samu Allah da manzan Allah da Shehu Tijjaninsa da Shehu Ibrahim ɗinsa da Ƙur'ani da komai komai ya fi kowa kuɗi. Mu mun ga haka, ko ba gani ba? Mun ga wanda ba shi da Allah, ba shi da annabin, ba shi da Shehu Tijjanin, ba shi da Ibrahim, ba shi da Ƙur'ani, ba shi da kowa, kuma yana nan fitik. Ko babu? To dan Allah ya ɓadda sawu. Shi Allah sai ya ɓadda sawu. Ɓadda sawu shi ce sunnar Allah. Kana ganin an yi kaza za a yi kaza, sai ce to ba za a yi kazan ba kuma ga kazan. Kuma in an yi kaza za a yi kaza, sai a yi kazan kuma a samu kazan. Kuma in an yi kaza za a yi kaza, sai a yi kazan a ki samun kazan. In ba a yi kaza ba, ba yadda za a yi kaza ta yiwu. Sai a ƙi kaza ɗin kuma kaza ɗin ta yiwu. To sai na za a gane Allah. To shi ne ai. Saboda haka ba sharaɗi. Yawa cikin cewa wanda da yawa yan uwan mu alaramomi da yawa za ga suna cewa in dai ka samu Qur'ani ka samu ba kai ba talauci. Yanzu sai ka tambaye su in anya ƙwaya a yanzu da an bi su ana ta takure su, ana wulakantar da lamarin su saboda lalacewar zamani. A da kenan in ka samu alqur'ani ribibi yake a baka ya ribibi yake. Amma billahi azim a yanzu ko kullun sauka kake da alqur'ani baka da ko kobo, ko ka shekara nawa kana neman yarinya, don ya sauka bajimin kudu mai kafo ɗaya, in ba sa'a ba sai ya kasa ka, kuma ka je ka taya sun ɗin ta ki tashi. Zamani ne ai ta aka mai laya kiyaye mai zamani. Abin da ake nufi mai laya kiyaye mai zamani tauhidi ne ciki, sanin Allah ne a cikin kalmar Bahaushe da yake cewa mai laya kiyaye mai zamani. Wato ka iya addu'a ka yi komai, amma sai a samu wani fasiki ya hau kanka, kai ta zabga addu'ar, ka ja wancan 100,000, ka ja miliyan, ka ga bala'in ma kamar zuga Allah kake ya kunnu. To wannan shine mai lafiya mai zamani. La ilaha illallah. To dai ina gani a nan za mu tsaya yan uwa, saboda lokaci. Eh, nan za mu tsaya saboda zai kawo mana cewar da yawa wato alamomi da ake samu na yardar Allah suna kuɓucewa mahajubai. Eh, Allah ya ɓadda sawu mahajubai wanda bai sani ba suna jahilci. Alkhairai da yawa ya jawo wasu kafirai sun wulaƙanta sabon manzon Allah, sun yi tsizai. Yace a cikin irin bayin Allah da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ajiye musu sirri, manzon Allah ne yake faɗin labarin wani mutum da ake kiransa Uwaisul Qarani. Domin a cikin baiti na 40 din ya ce rubba rubba bi tsimiraini a gabara walau aka sama bil maula a barra kada rawau. To hadisan da suka zo akan Uwaisul Qarani su za mu tattauna gobe insha Allah. Yawa, amma dai cikakken saƙo ɗan faila ɗan Tijaniya musulmi kada ya dinga wulaƙanta mutane. Wallahi akwai abin takaici ka ga mutum yana da awar Tijaniya da faila, shehi ne, muƙaddami ne, khalifa ne, wani mai hazzi ne a cikin lamarin, ka gane wa mutane kallon banza. Ya naɗa wa kansa rigar girman kai da izza, ya yi kum, ya ƙi mu'amala da mutane. In ka gan shi sai ka gaida shi, in ka shi bai haddi. Manzo Allah ya ce, manzo Allah ya kasance wai da umallake hu bi salami. Manzo Allah har ƙananan yara yake sallama. Halai manzo Allah ke. Amma da yawa sun ɗauki wannan abu kamar in aka ce kai wane ne to shikenan kowa a ƙasanka a wulaƙance ki. Da Allah duk annabi ƴan uwa mu aje wannan, mu dawo mu kalli mu'amalar manzan Allah, mu kalli mu'amalar masoya manzan Allah.
Shehu Ibrahim da ya ishe ka. Har da baƙaƙen kafirai Shehu ya yi mu'amala. Ya yi mu'amala da Kiristoci, ya yi mu'amala da Yahudawan, ya yi mu'amala da Musulmai. Saboda kulle zai haƙƙin habahu haƙƙahu. Da ya ƙarshe mu'amala ita ce sawa a sallamawa abin da kake talla. Amma ka zo da tallan ɗariƙa, ka zo da tallan faila, kana wulaƙanta mutane, waye zai karɓa? Mutane ba ka yi musu sallama, ba ka da kyakkyawan mu'amala, ka samu abin da za ka taimaka wa maƙotanka, ka hidimta musu su fahimta. Akwai mu'amala ta kuɗi da mutum yake bin Allah dan mu'amala. Mun gani a zamanin manzon Allah. Ai da yawa wanda zai zo a bashi raƙumi 100, a bashi raƙumi, ce ya Rasulullahi, da can ni kai na fiƙi, amma yanzu kai na fi so. Gashi nan da yawa. Da yawa wasu Allah ya lamunce su musu abubuwa da za su hidimta wa al'umma, shikenan ka sai su. Wallahi wani mu'amala za ku yi kawai bai ma karɓi ɗariƙa ba, in yi za a zagi shi na ɗariƙa, ce kai ku tsaya, wanda muke tare da shi ba haka yake ba, abin da kuke faɗa ƙarya kuke yi. Shine yanzu mu'amala ce kamata mu maimaita mu ɗabbaka ta. Allah ya ba mu ikon haka dan alfarmar sai na Rasulullah. Don wa za mu ajiye anan lambar wayan nan dai ga ta nan kamar yadda kuke nema, 07036 23 27 21, Amina Abubakar. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله.